To sai gashi Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam yana ba mu labari. Idan lokaci ya tafi, za a samu wani takadarin mutum. Wannan takadari ana kiran shi ad-Dajjal. Wannan Dajjal yana da ido ɗaya, kamar yadda na yi bayani a shekarar da ta gabata. Sa'an nan yana da launin fata ja, kamar dai launin fatar Yahudu. Duka da yadda manzon Allah ya siffanta Dajjal, idan muka duba cikin duniya babu mutanen da suke da wannan siffar in ba Yahudu ba. Don haka Dajjal zai fito ne daga cikin yanki na Yahudawa. Wannan Dajjal ɗin, kamar yadda waɗancan abubuwan sun kai ta faruwa a cikin Bani Isra'il, shi kuma Allah Maɗaukakin Sarki zai ba shi ilimi na kimiyya. Duk da waɗancan cewa mu'ujizoji ne wasu, ko kuma in ce ga baki ɗaya ma duk mu'ujiza ce, to shi za a ba shi wani abu na ilimi wanda ta amfani da wannan ilimin zai riƙa tayar da matacci, kamar yadda Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam yake ba da labari. Muna da hadisi a littafin Sahihu Muslim, hadisi na 7230 da hadisi na 7231. Haka ma yana cikin Sunan Tirmizi, wanda Imamu Tirmizi yana cewa hadisin hasanin sahih, hadisi ne hasanin kuma sahih. A wata nuska yake cewa hasanin sahihun garib. Shine hadisi na 2240 a cikin Sunan Tirmizi. Ibn Majah ya zo da shi a cikin Sunan, hadisi na 475. Abu Dawud ya zo da shi a cikin Sunan, hadisi na 4321. Imam Ahmad ya zo da shi a cikin Al-Musnad, hadisi na 17,561 da hadisi na 21,194 da hadisi na 21,193. Cewa lalle Dajjal zai tayar da matacce, zai ma kira mutum ya sa zarto ya tsaga shi biyu, sa'an nan kuma ya sake haɗa shi kuma ya tayar da shi ya yi magana. An fahimci wannan? To wannan shine suka fara tattali. Akwai makabarta ta musamman yanzu haka wadda suka yi, ana sanya mutane a cikin wannan makabartan, domin idan aka cimma wannan technology, kuma yanzu haka suna ganin nan zuwa shekaru 50 za a cimma wannan technology wanda Dajjal zai zo ya riƙa tayar da matacci. Dajjal zai zo ya riƙa tayar da matacci, sai a tayar da su, domin ba su gaji da zaman duniyar ba. Kun ga wannan ba abin mamaki ba ne, domin ko Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ya ba da labari. Bugu da ƙari, waɗannan mutanen su ne Ya'juj da kuma Majuj, kamar da muka yi bayani a shekarun da suka gabata. Su ne Ya'juj da Majuj, waɗanda su ma suna da irin wannan fawon ta su kashe mutum kuma su tayar da shi. Wanda yake Yajuji da Majuju a Turanci ana kiransu Gog and Magog. Idan aka ce Gog and Magog, ana nufin Yajuji da Majuji. Wanda littafan tarihi kamar Encyclopedia Britannica da sauran littattafai waɗanda suke ba da tarihin asalin ƙasashen yammacin Turai, kamar yadda na yi bayani a shekarar da ta gabata, babu shakka sun tabbatar da cewa waɗannan Yajuju da Majuju fa mutane ne, kuma mutanen ma a takaicen takaitawa ba mutanen ko'ina ba face mutanen ƙasashen Turai, su ne Yajuju da Majuju. Domin ko akwai littattafai da suka tabbatar da cewa Yajuju da Majuju ɗin nan 'yan adam ne. Idan muka ɗauki mujallar na 13, shafi na 106 na littafin Fathul Bari na Alhafiz Ahmad bin Ali ibn Hajirin Al-Asqalani, za mu ga Alhafiz yana cewa Yajuju wa Majuju min waladi Adam, ya ce 'yan adam ne. Haka ma Imamul Qurtubi a cikin tafsirin shi a juz'i na 7, shafi na 233, shi ma ya ce 'yan adam ne Yajuju da Majuju.
Kada ka yi zaton wata halitta ta daban. Imamun Nawawi shi ma yana mai tabbatar da haka, cewa Ya'juj da Majuj ‘yan adam ne. An fahimci wannan? Wanda har manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, kamar yadda Imamul Bukhari ya zo da hadisi, ya ce lalle Yajuj da Majuj mutane ne ‘yan adam. Kada ka dibi wasu mutane na masu halitta ta daban. ‘Yan adam ne, kuma sun fi mutane ma yawa daga cikin mutane. Wato Yahudu da Nasara da mabiyansu. Kun kuga yau idan aka ce a fitar da su, sun fi mu yawa ko? A ce Yahudawa su koma gefe, Nasara su koma gefe, mabiyansu su koma gefe, sa'annan sauran waɗanda suka rage, a za ku tarar da cewa waɗanda za su rage da ba su bi Yahudu da Nasara ba ƙalilan ne min al'aqal. Waɗannan Yajuju Majuju manzon Allah ya siffanta mana su, ya ce innakum la tazaluna tuqatiluna aduwan, lalle ku ba za ku gushi ba kuna yaƙin makiya, hatta tuqatilu Ya'juja wa Ma'juja, har sai kun yaƙi Yajuju da Majuj. Yace iradul wujuh, iradul wujuh, masu faɗin fuska. Kun ji siffarsu ta farko ko? Sa'annan sigaral uyun, masu ƙananan idanu. Suhuba shu'ur, sa'annan masu jan gashi. Min kulle hadabin yansilun. Waɗanne mutane ne suke da wannan siffar? Manzon Allah ya faɗi ya ce masu faɗin fuska, sa'annan masu ƙananan idanu, na uku ko masu jan gashi. Wace ƙabila ce ta duniya suke da wannan? Kun ga ya siffanta su cikakkiyar siffa ta Yahudu ko? Wannan hadisin Imamu Ahmad ya zo da shi a littafin shi na Al-Musnad, hadisi na 21826. Al-Hafiz Ibn Abi Asim ya zo da shi a littafin Al-Ahad wal Masani a hadisi na 3419. Imam al-Bukhari yana da hadisi mai kama da wannan a Sahih, hadisi na 2769. To mu dubi wannan wanda yake bincike kuma kamar da ne bayani a shekarar da ta gabata ya nuna cewa babu shakka Ƙur'ani ya tabbatar da akwai bango tsakanin Yajuju da Majuju da sauran al'umma ko? Wannan bangon Annabi Zulkarnain shi ya gina shi tare da wasu mutane waɗanda ya tarar, waɗanda la ya Kaduna ya na kaula, ba su fahimtar magana, they are not civilized, suka kama aka gina shi. To shi na fa aka shiga cikin uwa duniya ana bincike. Wasu suka ce bango yana ƙasar China, wasu suka ce bango yana ƙasa kaza. Daga ƙarshe dai sai aka samu bangon ashe ba a ƙasar China yake ba, yana nan tsakanin Europe da kuma Arab land, ƙasashen Laraba da kuma ƙasashen Turai. Wanda wannan bango ana kiran shi Caucasian Wall. Yanzu sunan da aka yi mishi Caucasian Wall. Tsawon bangon daga inda ya fara zuwa inda ya ƙare kilomita kusan 70 da wani abu ne, ko kuma idan muka fassara da mil, mil 50 shine tsawon ginar. Bango ne wanda da ya fara nan ya yi ta tafiya sai da mil 50 sa'an da ya tsaya. Yan uwa, mu dubi mil 10 kawai, a ce ka ja bango da nan ka yi mil 10 da shi, kun san ba ƙaramin aiki ba ne ko? To balle mil 10, 20, 30, 40, har mil 50. La haula wala quwwata illa billah. Sa'an nan hayin bangon hayi ne sama kafa ɗaya ɗaya har kafa 29 ne. Kun ga bangon ya fi cabi tsawo kenan ko? Eh, bangon ya yi tsawon cabi haka. Sa'an nan gashi ya tafi. Bulon da aka yi amfani da shi wajen gina wannan, kaurin bulo duk guda kafa 10 ne. Kun ko ga mu namu bulo inci 9 ne ko? To wannan ba batun inci 9 ake ba, kafa ake magana. Ka auna kafa ɗaya, kafa biyu, kafa uku, har kafa 10 shi a faɗin bulo guda.
Yana da wani gate wanda ga jikin gate ɗin nan akwai ƙarufa daban-daban. To da aka diba wannan gefen sai aka ga Larabawa ne da sauran ɓangare na duniya. To idan aka tsallaka bangon sai aga ƙasashen Turai ne ga baki ɗaya su suka rage. Kuma Annabi ya tabbatar mana Yajuju da Majuju suna bayan bangon ko? Ashe babu shakka Yajuju da Majujun nan dai da aka magana mutane ne na ƙasan Turai, waɗanda duka siffofin da aka bayar nasu sun dace da waɗannan Yahudawan da kuma Nasara. Don haka babu shakka 'yan uwa musulmi, waɗannan mutanen ci gaban technology su zai kai ga suna iya tayar da mutum bayan ya mutu. To sai dai kuma tare da babban shugabansu wanda shine suke tema shirye-shiryen zuwan shi. Wane ne? Shine Dajjal. Allah Maɗaukakin sarki ya tsare mu daga sharrin shi. Wanda idan wannan Dajjal ya zo za su yi ta ɓarna. Allah ya ba da labari za a kashe al'umman musulmi, a mayar da su kamar ƙatti sun kewaye akushin tuwo. Haka za a kewaye su ana ta kashi, a rushe garin Madina, a mai da masallacin manzon Allah ya koma wajen kiwon dabbobi. Wanda manzon Allah na cewa baina baiti wa minbari rawdatun min riyadil janna, fa inna mawdi'a sautin fil janna khairun min ad-dunya wa ma fiha. Tsakanin mimbari na da gidana lambu ne daga cikin lambunan aljanna. Shi ko bagirin da zaka aza bulala a cikin aljanna ya fi duniya da abin da ke cikinta daraja. To za a rushe garin Madina, a rushe masallacin manzon Allah, a maishe shi ɗakin kwanan dabbobi, wato zoo. A zo a rushe ɗakin Kaba. Zusuwai ne wani mutumin ƙasar Ethiopia ne zai kama ɗakin Kaba ya mishi ɗai-ɗai-ɗai. Annabi ce kamar ma gashi ina kallon shi yana ciran duwatsun ɗaya bayan ɗaya sai ya gama da ɗakin gabaki ɗaya. A rusa rijiyar Zamzam, a rufe ta, za a yi wani shahararren fada a bakin rijiyar Zamzam, wanda sai rijiyar ta game da jini ga baki ɗaya na al'ummar musulmi waɗanda suka zo aikin haji. Haka dai al'amuran za su ci gaba da faruwa